Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wasu majiyoyi da kuma social media sun ɗauka sun fara ƙalubalantar alƙawarurrukan da Bola Ahmed Tinubu yake yi wa 'yan Najeriya, musamman yanayin yanda a lokacin kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu ba a hango shi yana alƙawarurruka ba, sai dai ya ce mulki nufin Allah ne, idan dai har Allah ya bashi to shi kaɗai ne ya san irin abin da zai yi domin ci gaban al'umma, amma bai yaɗa manufofinsa na kamfen ba. Mutane suna ganin cewa sabida a wannan lokacin yana da ƙarfin gwiwa akan cewa zai ci, lalle babu shakka babu abin da zai hana shi cin mulkin Najeriya, shi yasa bai alkawari ba. A wannan lokaci kuma da ya fito bayan ya ci mulkin yake taiwa mutane alkawarruka, sai dai yana kan mulkin kuma ya kasa cika ko guda ɗaya, sai ma ƙara faɗawa bakar wahala da ake yi. To lalle yana wannan alkawarruka ne ba don komai ba sai dan ya karkatarwa da sojojin Najeriya hankali wajen ganin cewa kada su kawo tunanin cewa za su yi mai juyin mulki. Lalle babu shakka talakawa ba su goyi bayan su ba akan waɗannan alkawarruka da yake wa talakawan Najeriya. Talakawan Najeriya za su sa ran a nan gaba suna da gobe mai haske. Akan haka waɗansu mutanen suka fara fassara abin da ya sa Bola Ahmed Tinubu yake alkawari, tunda tun a kwanakin baya da ake shan bakar wahala Bola Ahmed Tinubu bai fito ya ce komai ba, sai a wannan lokaci da abin ya zo gare shi. Lalle babu shakka yana ganin cewa tunda dai har aka yi waɗannan ƙasashe biyun juyin mulki a ɗan tsakankanin lokaci ƙalilan, lalle shi ma fa ba zai tsallake ba. To akan hakan muke ganin akwai lauje cikin naɗi. To amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin gaskiya al'amarin, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. An fara cece kuce haɗe da ƙalubalantar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a dangane da waɗansu alƙawarruka da aka ji yana yi, wanda idan yau irin wannan alƙawarin yau, to fa lalle babu shakka gobe irin wani alƙawarin zai yi. Akan hakan waɗansu mutanen suke hange da ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya fara samun matsala ne, ko kuma dai duba da irin alƙawarrukan da yake yi wa 'yan ƙasa Najeriya, ko ƙasar Amurka ba ta da wannan ci gaban idan dai har zai tabbatar da abin da yake faɗa. A ƙasashen duniya gabaki ɗaya babu mai wannan ci gaban da yake so ya kawo wa Najeriya a yanzu a irin burukansa da yake bayyana wa mutane da kuma ƙudurrukansa. Sai dai akan hakan ne yasa mutane suke fara ganin cewa to kaga zancen ya zama zancen shiririta kenan. Lalle babu shakka wannan shiriritar ita ce abin da mutane suke ta faɗa a bakin su wajen ganin cewa ana cewa ana da maganin cuta 100, amma sai dai har yanzu kuma an gaza fitar da samfur ɗin guda ɗaya wanda zai iya magance cuta guda ɗaya a cikin cututtukan nan guda 100. To kaga kenan za a iya ɗauka wannan maganin ko cuta ɗaya baya iya warkarwa, sai dai baki shine yake ƙara kai shi yake tunzura shi da cewa magani ne mai amfani. Akan wa'annan alƙawarruka da Bola Ahmed Tinubu yake yi, kamar waɗanda yake yi yau, gobe, jibi, har kullum ma sai ana sa ran cewa zai ci gaba da alƙawarrukan wanda kuma yake yi din ba fasawa yayi ba. Mutane suna ganin cewa bai kamata ya riƙa faɗa da baki ba, ya kamata a fara ganin abin da yake nufi ɗin lalle babu shakka a aikace idan dai har da gaske yake yi. Dama tuni waɗansu mutanen sun ce su sun daɗe da ɓaro jirgin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu wajen ganin cewa yana yin waɗannan abubuwa ne domin kawai ya tsira da mulkinsa ba don wani abu ba, duba da yanayin yadda ya firgita da irin juyin mulkin da aka yi wa ƙasar Gabon, wanda babu wani kishin kishin ko babu wani gangami, babu labarin cewa za a yi wa ƙasar Gabon ɗin juyin mulki. Lokaci ɗaya aka waye garin cewa an mata juyin mulki. Akan haka babu ƙaddarar da ba za ta iya kasancewa a kan ƙasa Najeriya ba. A don haka ake ganin cewa hakikanin gaskiya Najeriya ma ba lalle ne ta kuɓuta ba akan wannan juyin mulki da ake so a yi. Akan hakan waɗansu mutanen suke zargin Bola Ahmed Tinubu yake ta alƙawarruka yau na yau daban, na gobe daban. To amma masu sauraron mu na yau da kullun, shin ku menene kuke hange? Wace irin mahanga kuka hango mana a wannan lokaci?